أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله. A ranar nan ta Laraba 11 ga watan Muharram shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 17 ga watan bakwai shekara ta 2024. Babban kwamitin musabaka na jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran masarautu na jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garban Yandi, tare da 'yan kwamitin sa suka kawo ziyara ta girmamawa a fadar mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu, Alhaji Hassan Attahiru MFR, domin girmamawa da kuma tattaunawa domin ƙara samun gagarumar nasara a wajen hidima ga littafin Allah Alƙur'ani mai girma. Kamin ci gaba da gabatar da jawabai da za su gudana, zan amfani da wannan dama in gaito Malam Bello Imam, ɗaya daga cikin limamai na wannan masarauta, ya jagorance mu a wajen buɗe wannan taro mai tarin albarka da addu'a kamin ci gaba da gabatar da jawabai da tattaunawa da za a gudanar domin ƙara samun gagarumar nasara a wajen musabakar karatun Alƙur'ani mai girma da sauran hidimomi na addinin Musulunci a cikin wannan jiha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan taro namu ya zama wannan taro na daban, duk taro ne za a ce ƙarƙashin hidima ta littafin Allah subhanahu ta'ala, to taro ne mai girman daraja. Allah ya ƙara ma wannan ƙungiya ko kuma wannan kwamiti albarka. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara sa hannun ƙudurarsa ga dukkan abin da suke gudanarwa. Sai mai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصل على أزواجه وذريته وأهل بيته، وصل على أصحاب المهاجرين والأنصار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم يا سامع كل شكوى، ويا شاهد كل نجوى، ويا عالم كل خفية، ويا كاشف كل كرب وبلية، ويا منجي نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ومحمد صلى الله عليه وسلم، ندعوك يا إلهنا دعاء من اشتدت به فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته، دعاء الغريق الملهوف المكروب المشغوف الذي لا يجد كشف ما نزل به إلا منك. لا إله إلا أنت فارحمنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Amin. Da fatar Allah ya karɓi wannan addu'a da Malam Bello Imam ya gabatar a wajen wannan haɗuwa mai tarin albarka. Da izinin mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu, zan gabatar da shugaban kwamiti da sauran 'yan kwamitin sa da suka kawo wannan ziyara ta girmamawa Domin samar da nasarori da ci gaba a cikin hidima ga littafin Allah Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masarauta da kuma jihar Zamfara baki ɗaya. Kamar da na gabatar tun da farko, kwamitin yana ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu ta jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garban Yandi. A dama da shi akwai mai ba da shawara na musamman ga mai daraja gwamnan jiha a hukumar kula da al'amuran addini ta addinin Musulunci, Malam Bello Isa Almufti, kuma ex officio a majalisar shura ta jihar Zamfara, wato UCC. Dama da shi akwai kwamandan Hisba kuma memba a kwamitin shura na jiha kuma memba a kwamitin aikin hajji ta jihar Zamfara, Malam Umar Hassan Gusau. Sai mataimakin sakataren kwamitin musabaka na jiha, Malam Salisu Muhammad Bungudu, dan wannan masarauta ne kuma jami'i ne a ofishin shugaban ma'aikata na jihar Zamfara. Sai Goni Sadiq Sadiq, limamin masallacin Juma'a na ɗaya da ke anguwar Ɗan Baba Tsunami a garin Gusau, kuma mai ba da shawara na musamman ga cibiyar yaɗa addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Dan Fodio da ke Sokoto, wanda ke shirya musabaka tun shekara 38 da suka gabata. Sai dama da shi akwai Dr. Saminu Talha, memba a cikin wannan kwamiti kuma memba a majalisar shura ta jihar Zamfara. Hagu da kai akwai retired Perm Sec kuma mataimakin shugaban majalisar malamai ta Najeriya mai zaman kanta kuma mataimakin shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, Malam Yusuf Abdullahi Mafara. Sai kusa da shi akwai Malam Habibu Muhammad Balarabe, sakataren zartaswa na hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara kuma memba a cikin wannan kwamiti na musabaka. Daga ɗayan ɓangare kuma akwai sakataren kwamitin musabaka na jiha, Malam Umar Bello Jabaka, kuma sakataren hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara. Dama da shi akwai Malam Sirajo Sabitu, jami'i masu tattara bayanai da tura shi domin samo izinin shiga ƙasar Saudi Arabia a hukumar aikin hajji wajen samar da biza. Sai Malam Alhassan Abubakar Gumi, limamin masallacin Juma'a na Gidan Dawa da ke nan Gusau kuma memba a cikin kwamitin musabaka, har wa yau memba a majalisar tuntuɓa ta malamai ta jihar Zamfara. Sai Malam Aminu Ibrahim, babban jami'i mai shirya musabaka na jiha, wato state coordinator, kuma memba a cikin wannan kwamiti, har yau limami a masallacin da ke fadar gwamnati. Sai Alaramma Malam Abdulaziz Khalid Zawiya Gusau, wanda shi ma memba ne a cikin wannan kwamiti. Sai dan uwa abokin aiki Sa'in Bungudu, wanda yake shine coordinator na wannan masarauta, wanda kuma duk shekara yana taka rawar a zo a gani wajen samar da 'yan takara da za su wakilci wannan yanki a wajen musabaka ta jiha da ke gudana. Waɗannan su ne 'yan kwamitin wannan musabaka da kuma mu da muka zo domin ƙara taimaka ma wannan kwamiti da isar da waɗannan saƙonni, ba wai a cikin masarautar Bungudu ba ko jihar Zamfara, har ma wajen jihar Zamfara. Mun rufo musu baya domin gudanar da waɗannan ayyuka. A shugaban, na'am, to akwai ɗaya daga cikin 'yan kwamitin, Dr. Muhammad Awal Khamis, limamin masallacin Juma'a na Alfurkan kuma jagoran kwamitin alƙalai a wajen musabakar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa wadda cibiyar nazarin addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto takan shirya a ɓangaren mata, wanda kuma memba ne a cikin wannan kwamiti. Mai girma kwamishina, a yau muna fadar mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu, wanda wannan aiki ne da suka gada kaka da kakanni. Kuma duk wanda san mai martaba tun ana tsohuwar jihar Sokoto, duk wani al'amari na addini ba akan bar shi a baya ba. A nan jihar Zamfara shine shugaban kwamitin kula da marayu a masallacin Juma'a na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda a kowane shekara suna samar da walwala da jin daɗi ga marayu a ƙarƙashin kwamitin marayu na masallacin Juma'a na Rabi'a. A nan masarautar Bungudu, mai martaba ya yi tsaye haɗin gwiwa da wata ƙungiya da muke da ita, wato Save a Soul Development Project, wadda babban sakatare a ma'aikatar lamuran addini, a ma'aikatar lamuran ƙananan hukumomi da lamuran sarautu ta jihar Zamfara, Malam Garba Ahmad Gusau yake jagoranta, haɗin gwiwa da wata ƙungiya da ake cema Free da masarautar Bungudu, suka zaƙulo marayu da aka kashe mahaifansu a wajen wannan matsala da muke fuskanta ta 'yan bindiga. Aka yi kamfen ɗinsu a can tsohon ofishin 'yan sanda wanda muka biyo ta wurin yanzu, wanda yana da kyau duk wanda Allah ya ba iko wata ya ziyarci wannan wurin ya ga irin yadda wannan masarauta ta yi tsaye aka kafa wannan cibiya ta kula da marayu, ana ilmantar da su ilimin addini da na zamani. Sannan in ka gansu suna haiba sai ka ce ɗan ɗan gwamna. To mai martaba, Allah ya saka muku da alkhairi, ya ba da ikon ci gaba da gudanar da waɗannan ayyuka waɗanda Allah ne kawai zai iya sakawa a kansu.
Da wannan ne, da izinin mai martaba, zan gabatar da shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garban Yandi, domin ya gabatar da jawabin shi a wajen wannan ziyara ta musamman ta girmamawa da kuma tattaunawa domin ƙara samar da gagarumar nasara a wajen musabaka karatun Alkur'ani mai girma da sauran al'amura na addini a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara. Allah ya taimake ka, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu, Emir Bungudu, masu girma membobin wannan kwamiti nawa na musabuka ta jihar Zamfara State, a senior district head da district head da village heads da a nan wurin, da sauran al'umma garin Bungudu, 'yan jarida, assalamu alaikum. Mai martaba, kamar yadda ke gani, yau ga mu a fadarka, kwamiti ne na musabuka na jihar Zamfara State wanda mai daraja gwamna ya inaugurating kusan shekara guda da ta wuce. Muna ta ƙoƙarin mu kewaya, mu gai da kowa, mu zanna da ku, mu tattauna, ku san mu, mu san ku, saboda kowa abokan aikinmu. A kowace local government, masu martabobi, emiyoyi suke jagorantakar harkar musabuka ta wannan local government. Don haka wannan musabuka da aka yi ta gabatarwa ba ta yiwuwa ba da haɗin kanku ba. Ko abokan aikin mu, tare muka aikin nan tare da kuwa. Mun ta ƙoƙarin mu zo domin mu gan ku, ku san mu, mu san ku. Allah bai ba da dama ba sai yau. To alhamdulillah, yau mai martaba gani tare da ni da kwamiti na. Babban makasudin abin da ya kawo mu, mu ganka, mu yi ma bayanin 'yan watannin da mun kai kusan 10, irin nasarorin da aka samu a musabuƙoƙin da muka halarta a cikin waɗannan lokaci, da kuma shirye-shiryen da aka gare mu nan gaba domin mu ƙara gyara, mu kyautata yadda aka tafiyar da waɗannan musabuƙoƙi. Kuma idan akwai shawara, mu ji shawarwari daga gare ku, matsayinku na abokan wannan gwagwarmaya ta musabuka da sauransu. So a bisa ga haka muka ga cewa ya cancanta mu zo nan mu baka gaisuwa ta ban girma, mu yi mubaya'a, mu kuma gaya maka abin da ya kawo mu, kuma mu gaya maka irin nasarorin da aka samu da kuma irin goyon baya da haɗin kai da taimakon da gwamnatin jihar Zamfara State ta kai muna a wannan kwamiti, da kuma irin da ta taimaka muna har muka samu aka samu waɗannan nasarori. Wannan shi an makasudin abin da ya kawo mu a wannan fada. Da ƙarshe muna godiya kuma muna roƙon Allah shi ƙara baka ƙarfin gwiwa na taimakon addini da ka kai. Kamar yadda shi Yahaya Mafara ya faɗi, abu ne wanda mun san shi sananne tun kafin a yi jiha. Mun san irin ƙoƙarin da kake yi game da tu'ammali da harkoki na addini. Mun san baka wasa da suwa, kuma muna roƙon Allah shi ƙara riƙa ma, shi ƙara taimaka ma, shi baka lafiya da za ka iya gabatar da waɗannan abubuwa. Muna kuma fata Allah shi ƙara yi ma jagoranci. A taƙaice wannan shi a makasudin abin da ya kawo mu wannan wuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara kuma mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garban Yandi, a fadar mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu, Alhaji Hassan Attahiru MFR, a yayin wannan ziyara ta girmamawa da tattaunawa dangane da sha'anin musabakar karatun Alkur'ani mai girma da sauran abubuwa da suka shafi hidima ga littafin Allah. Kuma da wannan ne zan gaito ɗaya daga cikin 'yan kwamitin musabaka na jihar Zamfara kuma Special Advisor Religious Matters, Malam Bello Isa Almufti, wanda memba ne a cikin wannan kwamiti, wanda zai ƙara bayyana muku irin nasarori da kuma tsare-tsare da wannan kwamiti yake yi domin samun gagarumar nasara a nan gaba idan Allah ya kai mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu, mai daraja kwamishina na ƙananan hukumomi Da lamuran sarautu, kuma ciyaman na wannan kwamiti, da mataimakinsa Malam Yusuf Abdullahi Mafara, uwayen ƙasa masu girma na wannan masarauta mai albarka, da sauran 'yan kwamiti da kuma 'yan wannan masarauta, 'yan jarida da dogarai, ina farin cikin yi muna sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai martaba, babu shakka muna cike da farin ciki da Allah Ta'ala ya muna muwafaƙar haɗa huska da kai a wannan rana a daidai wannan lokaci domin mu kawo maka ziyara ta girmamawa da kuma neman tabarruki bisa ga wannan aiki da mai daraja gwamna ya bamu, kuma mu maka bayani kan irin nasarori da irin taimako da Allah Ta'ala ya mana a cikin wannan aiki. Kasancewa ku ne iyaye na al'umma, kuma wannan aiki kamar yadda aka faɗa naku ne, shi kuka gada, kuma a kansa kuke zaune a nan. Ita harkar Alƙur'ani ba za ta gushe ba, in Allah zai zaɓa, zai zaɓi mutanen kirki domin su gudanar da ita. Mai martaba, babu shakka daga cikin nasarori da Allah Ta'ala ya muna muwafaƙa da su shine Allah Ta'ala ya haska ma mai girma gwamna, ya zaɓo mana shugaba haziki wanda yake tsayawa kan lamurra wannan aiki. Mun samu nasara gagaruma kasancewarsa shine shugaban wannan tafiya. Kamar yadda mai martaba ya sani, duk sadda za a naɗa kwamiti na musabaƙa tun tsohuwar jihar Sokoto, ba kowa ba ne ake sawa ya shugabanci irin wannan kwamiti, sai an tantance mutane masu kishi, masu tsarkin zuciya, waɗanda za su tabbatar da wannan aiki ya yi nasara. Muna godiya ga Allah da ya bamu shugaba wanda ke tsayawa kan ayyukan nan kuma har muka cimma nasara. Mai martaba, wannan kwamiti tun sadda aka naɗa shi mun samu gata mai yawa daga mai daraja gwamna. Ba mu taɓa neman buƙata ba ta kuɗi face mai daraja gwamna ya yi muna ita. Kai balma idan muka kai takardarmu ta neman wani abu a wajen mai daraja gwamna, ko karantawa bai yake sa mata hannu, saboda harka ce ta Alƙur'ani. To shi kuma Alƙur'ani bai da farashi. Na san shi yake, shi yasa mai daraja gwamna bai duba, kuma yana kyautata zaton cewa ahlul Qur'ani to ahlullahi ne wa khassatu. In ma ana tunanin wani abu na rashin gaskiya, to bai kamata a same shi wajen ahalin Alƙur'ani ba. Mai martaba, wannan kwamiti ya samu nasarori ta inda aka samu 'yan asalin jihar Zamfara suka ci musabaƙa a jihar Yobe, wanda aka samu mataki 4, da kuma 'yan asalin jihar Zamfara suka wakilci Najeriya a mataki na ƙasa da ƙasa a ƙasar Saudiya, wanda a kwanakin nan ma an ƙara samun wasu mutum biyu 'yan asalin jihar Zamfara da za su wakilci ƙasa a ƙasar Saudiya a garin Madinatul Munawwara da kuma a ƙasar Morocco, wanda muna da ɗalibi ɗan asalin jihar Zamfara wanda zai wakilci ƙasa Najeriya wajen karatu Alƙur'ani mai girma. Duk wannan nasarori suna da nasaba da irin jajircewa iyayenmu sarakuna wajen ganin cewa an tantance 'yan takara, kuma tare da ba da haɗin kai wajen ganin cewa kowace ƙaramar hukumar mulki da masarauta ta kawo 'yan takara nagartattu sun zo sun fafata, kuma an tantance, an tabbatar da waɗanda za su fitar da wannan jiha kunya, kuma an samu nasarar. Mai martaba, ba za mu iya gode muku ba da harshenmu, sai dai mu roƙi Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma muna roƙon Allah ya taimaki wannan masarauta, ya sa kuma ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu da wannan masarauta cikin waɗanda za su dinga cin musabaƙa nan gaba. Idan har mai martaba ya zama cewa yana ayyuka na alkhairi a wajen Bungudu da masarautarsa, to babu shakka Ya kamata a ce wannan masarauta su hi kowa farin ciki da cewa mai martaba yana ma ba da gudunmuwa inda ba masarautarsa ba. Da fata Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya da aka muna tarbo gagarumi inda mai martaba ya tara mutane, fuskoki masu albarka suka tarbe mu. Da fatan Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan masarauta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mai girma shugaban wannan kwamiti mai albarka, Injiniya Ahmad Garban Yandi, masu girma shugabanni masu daraja na wannan kwamiti, al'umma ta masarautar Bungudu da ke tare da mu nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba shakka mu ke cike da farin ciki, mai girma shugaba, akan samun wannan ziyara ta wannan kwamiti mai albarka. Kuma muna ganin an girmama mu da aka kawo mana wannan ziyara a jimlace haka. Kuma ina alfahari da ganin huskoki waɗanda yake sanannu ne gare ni shekaru masu yawa, waɗanda na san su akan wannan hidima da sauran hidimomi na addinin Musulunci. Ina roƙon Allah ya saka musu alheri. Mu kanmu ba ƙaramar falala muka samu daga Ubangiji ba na samun su tare da su duk wannan tsawon shekarun. Kuma ana ta wannan hidima, Allah bai sa aka kasala ba. Kuma alhamdulillahi an saurari a nan wurin, al'ummata sun saurari sauti na shehin malami, Gwani Sadiku Sadiq, wanda shi ne ya fara samun muna daraja a wannan karatun Ƙur'ani lokacin da jihar Zamfara na sabuwa ba a santa ba. Har suka kasance aka sa sunansa a titi a cikin garin Gusau, kafin ma a sa sunayen wasu da ake ganin masu daraja ne a cikin jiha. So wannan ba ƙaramin dama ce da muka samu ba, muna gode ma Allah akan wannan. Mai girma shugaba, kamar yadda aka buƙata, kuma kamar abin da muke akan shi, muna roƙon Allah shi tsaye da dugaduganmu akan yi ma wannan Alƙur'ani hidima. Kullum nakan gaya ma al'ummata a lokacin da ake wannan aikin, a yi ƙoƙari a ga cewa an yi karatu mai inganci, mai nagarta, wanda ke za a samu fita a cikinsa da samun sakamako na yin na ɗaya, na biyu ko na uku a mataki na jiha. Amma kuma mukan shajja'a su akan cewa lalle a yi wannan abin karatun saboda Allah, a yi shi akan neman yardar Ubangiji domin mu samu lada, ko da wata lada za ta biyo a baya. Kuma akan haka muke, kuma insha Allahu akan haka za mu ci gaba. Muna ganin ba wata hidima da ta kai girman yi ma Alƙur'ani hidima. Kuma shi yasa muka ji daɗi wannan bayani da aka yi mana, irin yadda mai daraja gwamna yake ya mai da himma akan wannan. Shaidar mai da himma akan wannan duk bai fi zaƙulo wannan mutanen ba, da yake muna da thiƙa da su, kuma mun san suna iyawa. Kuma muna roƙon Allah shi dafa musu domin samun nasara a kowane mataki na musabaka ɗin nan a jiha da ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. Gaskiya kamar na ce, ina cikin alfahari ƙwarai da gaske, saboda fuskokin nan da nake faɗa na san su. Ba in aka wuce daga shi Gwani, to Malam Yusuf Mafara, mun san irin hidimarsa da yake a karatun Ƙur'ani tun muna matasa, kuma har Allah ya sa aka kawo yanzu. Malam Awal Khamis, shi ma dai ba sai wata gabatarwa ba, amma ina cikin waɗanda nake alfahari da sani, kuma wanda nake neman shawararsa a harkokin addini. Babu shakka kowannen ku na da kila ya zama cewa bai dogon hulɗa da su ba ne, amma na tabbata cewa kowane ku na tashi fa'ida da yasa aka zaƙulo shi. Kuma jin daɗin cewa mai daraja gwamna yakan ba da goyon baya na abin da ya shafi buƙata ta wannan kwamiti, to gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu da al'ummarmu ta masarautar Bungudu, ganin cewa mun ba da tamu gudunmawa na ƙarfafa ɗalibai da kuma makarantu addini. Muna roƙon Allah shi taimaka muna ya ba mu nasara. Ba zan cika ku da dogon jawabi ba, sai in ƙara muku fata alheri, kuma yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. Ya Allah, muna roƙonka sanya ma wannan masarauta albarka. Allah ka ba mai martaba lafiya, Allah ka kare shi da kariyarka. Shugaban wannan kwamiti da ya kawo wannan ziyara tare da mu membobinsa, Ubangiji Allah sanya ma wannan kwamiti albarka. Allah ƙara ƙarfafa ƙafafu da dugadugai na shi wannan shugaba na wannan kwamiti. Mai girma gwamna, wanda duk shine tushen wannan al'amari, Allah ka yi masa kariya, Allah ka ƙara bashi nasara a cikin duk abin da ya dosa, Allah ka bashi kariya, Allah ka bashi nasara, Allah ka ƙara bashi mashawarta na ƙwarai, Allah ka ƙara bashi mashawarta na ƙwarai. Allah, muna roƙon ka kawo mana zaman lafiya da aminci dawwamamme a cikin wannan jiha tamu. Allah ka ba mu zaman lafiya dawwamamme a cikin wannan masarauta. Allah ka ba mu zaman lafiya da zaman lafiya da ƙarfin gwiwa da samun walwala da damana mai albarka a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara. Allah ka amintar da mu a cikin wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Allah ka amintar da mu a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Allah, muna roƙon ka ka kyauta ƙarshen mu a cikin gidan duniya da lahira. Allah ka ba mai kyau a nan gidan duniya, ka ba mai kyau a gobe kiyama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.